Idan ka riƙe addini, ba za ka taɓe ba. In ka riƙe addini, ba za ka zama abun Allah sarki ba. In ka riƙe addini, ba za ka zama abun tausayi. Idan ka sake addini, duk abin da ka samu sai ka zama abin tausayi a duniya, sai ka zama abin tausayi a lahira. Ka duba rayuwar waɗanda suka sake addini a gefe, me a cikin rayuwar mutum zai ƙare shekara 70 a duniya da basirarsa da tunaninsa da baiwansa duka, in ka duba ya ƙare ne akan cin abinci. Akwai burgewa akan wannan? Ka ɗauka a matsayin assignment, duk abin da ka sani ka sani na addini, duk abin da ka san ka sani na addini, ka ajiye shi a gefe, ka kalli rayuwar, me ya saura? Banda harkan abinci babu abin da ya rage. To harkan abinci, abin da dabbobi ma suna yi. Kafin a aiko Ƙur'ani ba a kasuwanci ne? Ba a neman kuɗi ne? Ba a noma ne? Ba a kiwo ne? To me yasa Allah ya ce kafin mu aiko Ƙur'ani kuna cikin bata mabayyani? Ashe ya nuna ba wannan shine mafitar ba. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Can ma sama Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Allah ya ce Allah ya baiwa wa mu'minai, ya musu goma ta arziki, Allah ya taimake su, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, ta yadda ya turo musu manzo daga cikinsu kuma jinsinsu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana sanar da su alqur'ani da sunna. Allah sai ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da cewa sun kasance kafin zuwan alqur'ani, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suna cikin ɗimuwa mabayyani. Babu alƙibla a hannunsu, ba wanda yake da direction da zai bi. To a lokacin da aka ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, kafin zuwan Qur'ani ba a aure, ba a aihuwa, ba a cin kasuwa, ba a noma ne, ba a kiwo ne? Ashe ba wannan ita ce manufar rayuwar ba kawai. Ka kare duk rayuwarka babu addini, ka kare duk rayuwarka babu addini. In dai wannan ne shine manufar rayuwar, to me amfanin aiko Qur'ani? Tun da dama ai ana yi kafin zuwan Qur'ani. Ya kamata ka gane mene secret behind aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saukar da Alqur'ani. Shi yasa ka duba cikin Alqur'ani, in Allah ya zo maganar arna sai ya ce rayuwa suke kamar dabbobi. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna, sai ya ce kama ta'kulul an'am.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Wallazina kafaru, Allah ya ce wanda suka kafirce ma Allah, ya'kuluna, suna ci su sha, yatamatta'una, suna jin daɗin rayuwa su more, wa ya'kuluna, a ci a sha, kamar ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobin gida suke yi. Al'an'am, duk wanda ka daga ido in ba addini a rayuwarsa, yana da wahala ka bambanta rayuwarsa da rayuwar karensa. Su dabbobi ba sa saduwa ne? Ba sa haihuwa ne? Ba sa cin abinci ne? Duka in ba addini, ka kalli rayuwarka, me bambancinsa da rayuwar ragonka? Allah ya ce na muku baiwa, na aiko muku Alkur'ani da sunna, na aiko muku manzo, an zo muku da shari'a. Wannan rayuwar Allah ya daidaita muku ita ce. An zo muku da tsari, wadda tsari da yake tafiya a cikin haske, tsarin rayuwa a cikin haske, tsarin rayuwa a cikin haske, tsarin rayuwa a cikin haske.
Yadda rayuwar za ta gudana a daidai ai ma ba zai yiwu ba. Ubangiji ya saukar maka da tsari na rayuwa, wani kuma ya zo ya ma lissafinsa, ka bi lissafinsa ka bar na Ubangiji, kuma a ce za ka dace, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu. Allah ya ce da mai halitta da wanda baya yi ɗaya? Ba ɗaya ba ne. Ka tsaya ka yi nazari, ka kalli addini, ka ga abin da Ubangiji ya sanya a ciki. Shi yasa Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kitabun anzalnahu ilayka, sai ya ce tukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur.
كتاب را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun, wannan Alqur'ani wani irin gagarabadan littafi ne. Anzalnahu ilayka, da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar ya tambayi Allah ne, ya ce Allah, don me ka saukar? Allah ce li tukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga duhu zuwa ga haske. Ashe in ba addini ba Alqur'ani ba sunna, a duhu kake rayuwa, a duhu kake rayuwa. A can wani waje ya ce huwa alladhi yunazzilu ko
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Allah ya ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Allah shi yake sassaukar wa bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗannan ayoyi bayyanannu. Kamar wani ne ya ce Allah, don me kake saukar da ayoyin nan? Allah ya ce li yukhrijakum min az-zulumati ila nur, don ya fidda ku daga cikin dubbai zuwa ga haske. Magana na haska maka rayuwar ce, a nuna maka hanyar da za ka bi ka yi tafiya a cikin haske, kar ka rayu a cikin duhu, kar ka rayu a cikin duhu, ka yi rayuwa a cikin haske, kar ka yi rayuwa a cikin duhu, kar ka yi rayuwa a cikin duhu. Ka riƙe addini, ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe sunna, ilimi da Allah ya saukar ka lazince shi kuma ka yi aiki da shi, za ka yi rayuwa duniya da lahira ba za ka zama abin tausayi. Amma kana ajiye addini, kana ajiye addini, kana ajiye addini, to rayuwar kai ce kawai ba za ka ga me kake ciki. Rayuwar ce kawai ba za ka gani. Ka haifi ɗanka, ka kai shi makarantar boko, ka dawo da shi, ka kai shi, ka dawo da shi, ka kai shi, ka dawo da shi, baka tsaya ya karatun addini ba. Ina dai duka labarin ne ya ci abinci. Labarin duka zai ci abinci. In ba addini kan ai abinci kawai. To yanzu ka zo duniya ka gama rayuwar shekara 60, iya aikin ka neman cin abinci. Ya kamata ka fahimci bai kamata a ce wannan ita ce manufar rayuwar ba. Ya kamata wannan ya zama wata ribar kafa ce. Akwai wani abu da shi ake so ka ɗoro a kai. To za ka samu mutum ya shekara 60, duk wani ilimin duniya zai iya zuwa ya fashin baki a kai, amma ba zai iya karanta daga Nasi zuwa Alamtara ba. A rafkane yake ko ba a rafkane ba?